بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu muna safiyan Asabar 15 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 16 ga watan April shekara ta 2022. Wannan shine kaset na 14, 15 ko? Wannan shine kaset na 15 daga cikin jeren giyan kasassuwanmu na wannan tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan majalisi namu mai suna At-Tasfiyatu wa Tarbiyatu Salafiyya, da kuma ɓangare na biyu Mas'ud College of Science and Islamic Theology, number 45 Mai Anguwa Street, Magume Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ni mai gabatar da wannan karatuttuka, Abu Ja'far Mas'ud Magume. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Kaman har yanzu idan ba a manta ba, muna nan cikin wannan sura mai albarka, surar da ta fi kowace sura girma a cikin Alkur'ani, Suratul Fatiha. Za mu so kamar yadda muka saba malam ya jawo mana mu ci gaba da fassara ainihin waɗannan ayoyin da ke cikin wannan suran ɗaya bayan ɗaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah ya saka malam da alheri. Kaman yadda muka saba, har yanzu muna nan muna fassara ainihin wannan aya ta farko, Bismillahir Rahmanir Rahim. Bancin mun gama fassara wannan Bismillahir Rahman, Bismillah, muna kan fassara Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. A wannan fassara, kamar yadda muka yi bayanai a jiya, yana nuna mana idan muka zo fassara Ar-Rahmanir Rahim, za mu ce Ar-Rahman, Allah mai cike da tausayi, shine mai cike da tausayi. An gane ko? Ar-Rahman, Allah mai cike da mene? Tausayi, shine mai cike da rahama. Domin siffa ce wadda take zatiya, wadda ta tsayu ga shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ar-Rahim, idan muka zo sai mu fassara shi da cewa mai rahama ga muminai, ga kafurai, amma rahaman muminai duniya da lahira, rahama kuma na kafirai yana takaituwa ne a nan gidan duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Don haka idan ba a manta ba, mun gama jin waɗannan bayanan, muka ji fassarar da malamin nan ya zaɓa. To wannan fassarar ba Yanda ya kamata a bi shi ba kenan a cikin maganganun da malamai suka yi. Muka zo muka ji malam yake mana bayani akan cewa Allah shi kaɗai ya kaɗaitu da wannan suna Ar-Rahman, har muka ba da misali, ko ba haka ba ne, da cewa shi Allah Subhanahu wa ta'ala wannan sunan tashi, wannan sunan nashi shi kaɗai ne ya kaɗaitu da wannan sunan. Har inda malam ya kawo hujja yake cewa Allah yana cewa a roƙai da sunan Allah ko kuwa a roƙai da sunan Ar-Rahman. An gane ko? Kowanne ka ambace shi da shi, ya ce to duka shi dai yana da suna waɗanda suke kyawawa ne. Ana fahimta ko? Muka ji cewa lallai Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya keɓantu da wannan sunan Ar-Rahman. Don haka a cikin surorin Alƙur'ani kaf ba za ka ji an kawo wata sura an ce Suratullah, Suratul Sami, Suratul Basir. Amma shi Allah Maɗaukakin Sarki, saboda girmama wannan sunan nashi da kuma wannan cike da rahaman da yake da shi da kuma albarkan da ke cikin sunan, sai Allah ya fara wata sura sukutun da guda, Suratul Rahman, ya ce Ar-Rahman allamal Qur'an, ko har zuwa ƙarshe. Don haka wannan inda ƙarshen ayat ta ƙara bayyana mana, to wannan sunan ba sunan wasa ba ne, babu kuma wani wanda za ka ɗauki wannan sunan ka ambace shi da shi sai shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya ce tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram, ko? To kaga shi da kanshi Allah ya riga ya gama bayani akan wannan suna tashi, wannan sunan nashi wanda yake mai cike da albarka. Ana ganewa ko? Mai girma kuma mai karamci. Ana ganewa? Don haka shi kaɗai za a ambace shi da wannan sunan. Malam ya kawo matsala ta biyu. Za ka iya ce ma wani rahiman. An gane ko? Za ka iya ce ma wane mai tausayi, wane mai tausayi. Kuna ganewa kuwa? Amma ba za ka iya cewa wane mai cike da tausayi kamar irin yadda wazanin fa'ala ne ya zo ba. Ar-Rahman. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Don haka idan ba a manta ba, muna kan bayani ne akan maganan Ibn al-Qayyim. Lokaci ya ƙure mana, to amma za mu ɗauko maganan mu ƙarasa sai mu shiga cikin ainihin wasu, ma'ana wata ayar. An gane ko? Shikenan muka ji Malam Ibn al-Qayyim shi kuma maganar da ya faɗa ita ce ta uku da muke kai ko a jiya. Shi ne ya ce wannan sunan suna ne na wane ne? Suna ne na Allah. Ana fahimta ko? Suna ne na Allah. Ya ce wannan sunan ko sunan na Allah, ya ce adallun ala sifatil qa'ima, ai yana nuni ne zuwa ga wata sifa wadda take tsayayya bihi subhanahu wa ta'ala, wadda ta tsayu, an gane ko, ga zatin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka ashe kenan kaga Ar-Rahman sai ka ce Allah mai cike da mene kenan? Allah mai cike da rahama. Me to rahama da Hausa? Abin da ake nufi da rahama da Hausa shine tausayi. Ba a fassara rahama da wani ni'ima, ba a fassara rahama da wani lafazin da, ana fahimtar magana, ke kawo ta'awili mazmuma a cikin ilimin aƙida. Ana fahimta ko? Da haka ba a yin irin waɗannan. Kawai abin da za ka ce Allah mai cike da tausayi ne. An gane ko? Saboda sifa ce ta zatin shi. Shi yana cike da tausayi tun kafin ya halicci halittun shi kaf. Ana fahimtar magana? Allah Maɗaukakin Sarki yana da menene? Yana da wannan, me ake ce mishi? Yana da wannan sifan. Don saboda kun san, in muka dawo a babin abin da ya shafi a babin aƙida, idan aka zo ɓarayin sifat, ɓarayin sifat ya kasu gida nawa? Ya kasu gida ainihin uku. Ɓarayin sifat, don saboda kun san mun ce muku wannan babi ne na mene? Na aƙida. Ɓarayin sifat ya kasu gida nawa?
Al-asma' wa sifat idan aka zo gare su ya kasu shi kuma gida uku. Gida uku ɗin nan akwai sifatul khabariya. An gane ko? Akwai sifatul fi'iliya, sannan akwai ainihin akwai sifatul lazima. An gane ko? Ma'ana sifan da yake Allah subhanahu wa ta'ala, an gane ko? Shine ya lazimtu da wannan sifa ɗin. Me sifatul lazima? A nan wurin abin da ake ce ma sifatul lazima shine ku dube shi, shine kun ga sifatul fi'iliya, akwai menene khabariya, sannan akwai menene, akwai sifatul asma. Ana fahimtar magana? Sifatul asma. Asma ɗin nan sai zamo allazima. An gane ko? Yawwa. Domin idan ka duba in aka zo babin al-asma'u, sunayen Allah, babu ranar da Allah zai gushe daga Ar-Rahman. Ko yana gushe, ko akwai ranar da za ta ya gushe? Ba ranar da zai gushe daga Ar-Rahman. Ko babu ranar da zai gushe daga Ar-Rahim. Ana fahimtar wannan magana? Ko babu ran da Allah Maɗaukakin Sarki zai gushe da As-Sami. Babu ran da Allah Maɗaukakin Sarki zai gushe da mene kenan? Da irin waɗannan sunayen nashi dai. Ana fahimta ko? To kaga wannan sifatu mene kenan? Sifatul asma'i kenan. Sunayen Allah kenan. Dindindin yana nan yanda yake lazima. Tun kafin ya halicci halittu shi khaliqun ne. Tun kafin ya tausaya ma halittu shi mai tausayi ne. Ana gane ko? Tun kafin ya ji abin da halittu ke yi shi mai ji ne. Ana gane kuwa? To kaga irin waɗannan duk na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Sannan sifatul khabariya da sifatul fi'iliya. Sifatul fi'iliya shi kuma shine Allah na fushi, Allah na yarda. Ana fahimtar wannan magana? Allah na fushi, Allah na yarda. Domin wancan hadisin ma in ka duba gani hadisin anbiya, wancan hadisin da za a zo wannan annabi ya je wurin wannan, waɗannan mutanen su je wurin wannan annabin ya ce nafsi, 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 nafsi. Hadisin na cikin Muslim. An gane ko? To a wannan ranar ne za ka ji za a tattara a je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi fushin da bai taɓa yin irin shi ba. Ana fahimtar wannan magana? To kaga akwai mene kenan? Akwai matsala. Allah na fushi kuma Allah na mene kenan? Yana barin fushin. Ana fahimtar magana? Yawwa, yana yarda kuma zaga baya yarda da wasu kuma. Ana fahimtar magana? Yana so kuma yana ƙi. To kaga wannan duka sifatu mene kenan? Fi'iliya kenan. Da Allah jama'a kowa gane? Kowa gane? To don haka Allah yana mene kenan? Allah yana sauka saman duniya. An gane ko? Kaga sifatu fi'iliya. Ka gane ko? Kun ga ba kowane lokaci ba kenan. An gane ko? Ire-iren waɗannan. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. Kaga sifatu ne fi'iliya. Allah zai zo ranar alƙiyama. An gane ko? To kun ga duk ire-iren waɗannan, kun ga waɗannan sifofin Allah. Khabariya kuma shine Allah yana da hannu. Ana fahimtar magana? Khabariya Allah na da hannu, Allah na da fuska, Allah na da ƙwauri, yana da ƙaba, yana da ido. Ana fahimta ko? To wannan duka sifatul menene? Khabariya ne. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? To don haka kun ga wannan al-asma ɗin muna magana kan ga zatin Allah ne. Shi Ar-Rahman babu ran da za a ce ya gushe daga menene shi mai cike da rahaman nan ne. Ana fahimtar magana? Ko da yaushe yana nan tare da rahaman shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Don haka sai Ibn al-Qayyim ya tabbatar mana da wannan, ya ce to kaga wannan fakanal awwal, wannan maganan da ya ce lil wasfi. An gane ko? Na tausayi ne, na sifa ne, na mene kenan? Na tausayi wadda ta tsayu. An gane ko? Ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Sai ya ce magana na biyu kenan Ar-Rahim, sai ce dalun ala annahu yarhamu khalqahu bi rahmatihi. A gani sai ya ce wa thani kenan lil fi'li, wannan aikin shi ne.
Allah yana ma halittun shi, yana tausaya ma halittun shi. An gane ko? Idan Allah ya tausaya ma kafiri, ko ba haka ba ne, sai ga tun a nan duniya ya musulunta. Ana fahimtar wannan magana? Kaga shi kenan ya zama mene? Musulmi. Kuna fahimta ko? Kaga sai ya dace da rahaman shi. Kun gane ko? Na duniya da na lahira. Ana gane kuwa? Don haka Allah na tausaya ma kafiri, Allah na tausaya ma ƙwaro, Allah na tausaya ma mutum, Allah na tausaya ma dutse, Allah na tausaya ma aljanu, Allah na tausaya ma dabbobi. Ana fahimtar wannan magana? Don haka dukka wannan ashamil ne lil fi'il kenan. Saboda tausayin ne ma ya kai mu zuwa ga irin yanayin da muke ciki. Ku duba ku gani mana, inda za ku gane ma tausayin yana ya sha ya game. An gane ko? Kowa za ka ga, ku duba irin zafin ranar da aka ta yi kwanan nan. Amma duba yadda jiya gaba ɗaya da mai azumi da mara azumi da kafiri da munafiki duka, da Allah ya tausaya mana sai ya kawo mana wani mene lullumi, sai garin ya zama sanyi. Jiya duk wanda ya azumi za ka ji ya ce ma shi bai san kamar ma ya yi azumi ba. An gane ko? Saboda yanayin. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Kaga Allah ya yi mana, ya mene kenan? Ya mana wannan fi'iliya kenan. An gane ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To don haka a yau kamar yadda malam ya ce ya fara karantawa, kun ga ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun ji wannan ita ce aya ta farko a cikin Suratul Fatiha. Amma wasu malaman suka ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin, daga nan ne mene kenan? Daga nan ne ainihin Suratul Fatiha take farawa, aya ta farko kenan ko? Sai zamo Alhamdulillahi Rabbil Alamin aya ce ita ce ta farko a cikin Suratul Fatiha. Dala jama'a kowa ya gane ko? Amma waɗannan maganganun dukkansu guda biyun lallai akwai tafsilat da malaman ƙira'at suka yi. An gane ko? Kaman waɗanda suka zo da ƙira'ar da muke yi a yanzu shine ƙira'a mene kenan? Ƙira'ar Hafs ko? Wannan ƙira'ar Hafs ɗin shine ya tafi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaga aya ta ɗaya kenan. Ya ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aya ta biyu kenan. Maliki Yawmiddin, aya ta uku. Iyyaka na'budu ko? Maliki Yawmiddin, aya ta uku ko? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aya ta huɗu. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ko? Kamar mun tsallake ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ita ce aya na nawa? Na farko ko? A wannan ƙira'o'in Hafs kenan ko? Bismillahir Rahmanir Rahim na ɗaya ko? Sai ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin na biyu. Ar-Rahmanir Rahim na uku. Maliki Yawmiddin na huɗu ko? Sai ce mene? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na biyar. Ihdinas siratal mustaqim na nawa? Na shida. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin na nawa kenan? Wannan kun ga su ne ake cewa ayoyi guda nawa? Guda bakwai. Amma a wannan ƙira'a da muke yi shine ƙira'a mene? Ƙira'ar Hafs ko? To ƙira'ar Warsh kuma idan muka duba sai suka ce basmala baya cikin aya. Ana fahimta ko? Su kuma sai suka ce daga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kun ga sai a ce ɗaya Hafs kenan ko? Ar-Rahmanir Rahim biyu ko? Maliki Yawmiddin na uku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in huɗu. Ihdinas siratal mustaqim biyar. Siratal ladzina an'amta alaihim nawa kenan? Shida. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin sai zama na bakwai. Su kuma a nasu kenan ko? To kun ga idan kuka dubi waɗannan, kun gane ko? Waɗannan ku dube su da kyau gani. To amma kowanne daga ciki insha Allahu ta'ala yanda malamai suka yi bayani, duk wanda ka ɗauka a ciki, ana fahimtar magana, Za ka iya gudanar da shi haka. Amma a ƙashin gaskiya dai yanda abin yake shine basmala ita ma aya ce. Ana fahimtar magana a cikin Suratul Fatiha kamar yadda muka ƙaddamar da maganan a baya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Da haka wannan ƙira'ar da muke yi, kun ji mu abin da muka ɗauka kuma haka muka tafi a kai. An gane ko? Malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. To, yanzu abin da za mu tsaya mu duba wannan kalma alhamdulillah. Ku ji da kyau. Alhamdulillahi rabbil alamin. To wannan kalma, kalma ne wanda ya kamata a ce dukkan wani ainihin mutum ya tsaya ya fahimci wannan kalmar da kyau. Shin kalmar alhamdulillah rabbil alamin, shin akwai wata, ana ganewa? Ma'ana, ok, shine muka tattauna ko? Shine muka ce aya nan ita ce aya ta biyu kenan ko? Eh, aya ta biyu. To sai abin da muke son mu tafi a kai, alhamdulillahi rabbil alamin, idan muka dubi wannan jumla ce ainihin khabariya. Ana fahimtar magana? Domin Allah bai ce menene qul alhamdulillah ba a nan ko? Ai akwai wasu wuraren da Allah ke cewa qul alhamdulillah ko? To amma a nan me yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai ce qul alhamdulillah ba? Da Allah jama'a kowa ya gane? Ya kamata a ce mun tsaya mun duba da kyau, mu duba da kyau mu gani. Nan da Allah ya ce alhamdulillah, kaga wannan ana so a nuna maka kalmar hamdu ɗin. Ana fahimtar wannan magana? Ba kalma ba ce ta wasa ba. Na ɗaya kenan. Sannan wannan kalmar za mu zo mu ji wasu bayanai masu ɗimbin yawa a kanta. Shin za a iya haɗa ta da wasu kalmomi ko ko za a iya kawo mata wani fassara? Ana fahimtar wannan magana da wasu yarurruka duk za mu zo mu ji. To da Allah Maɗaukakin Sarki ce alhamdulillah, idan muka duba wannan jumla ne alkhabariya. Jumla khabariya shine kamar yadda muka sani jumla ce wadda ake ba mu labari. Amma waye mai ba mu labarin nan? Shi Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi ne wanda yake ƙoƙarin ba mu mene? Yake ba mu labari dangane ga ita wannan kalma na alhamdulillah. Sannan abu na biyu za mu zo mu ji, shin koko abu na biyu da za mu ji, shin ita wannan kalma ɗin na alhamdulillah, shin akwai wani lafazi guda ɗaya da za a iya translation ɗin shi da wani yare? Ana fahimta? Ita kalmar alhamdulillah, alhamdu, akwai wani kalma, ma'ana akwai wani lafazi guda ɗaya da za ka iya ɗauka a yarenku ka fassara shi? Eh? Dan yanzu idan ka ce alhamdulillah godiya, ana fahimtar magana? Godiya. Har yanzu wannan faɗin wannan lafazin ba ka ba da shi a haƙiƙanin shi yadda yake a cikin Alƙur'ani ba. Ana fahimta ko? Amma godiya kawai ka ba da haƙiƙanin shi ne, ka ba da menene? Ka ba da ma'anan shi ne kawai a cikin Larabci. Ana fahimta ko? Don haka za ka ga ko a Turanci ne za ka ga, za ka samu wasu za su ce "Thanks be to Allah." An gane ko? Wasu za su fassara shi su ce mene, "Praise be to Allah." Kuna gane ko? To kaga an kasa samun wani kalma, an gane ko? Wanda yake guda ɗaya ne tsaye wanda za ka ga cewa ya iya menene, ya iya muƙawamanta wannan kalmar na alhamdu. Ana ganewa? To don haka wannan kalman a ƙashin gaskiya, babu wata kalma guda ɗaya wadda za ta zo a wani yare ka ce ka yi translation ɗin shi ya baka ma'ana, asalin ma'anan da yake cikin ainihin menene ya zo da shi a Alƙur'ani. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Babu. Sannan abu na gaba da za mu lura da shi shine da aka ce alhamdulillah, waye yake faɗin wannan maganan? Allah ne yake faɗin wannan magana. An gane ko? Da kuma shi Allah Subhanahu wa ta'ala da yake cewa alhamdulillah, me yake nufi da alhamdulillah? Kuna fahimta ko? Abin da yake nufi da alhamdulillah, idan kuka duba da kyau, lokacin da Allah Maɗaukin Sarki ya fara yi wa manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi. Ana fahimta ko? Kun ga shine gane wannan sura yar ina ce da muka ta yi. Kun gane ko? Kun san mun ce wannan sura makiya ce ko? Eh, to lokacin da aka fara saukar da ainihin wahayi, ana ganiya, to ababe sun faru. Da can kafin a saukar da wahayi, za ga mutanen Makka suna godewa Annabi duk abin da yake, an gane ko, sai mishi amin, mutumin kirki, kaza da kaza. Amma daga lokacin da aka fara saukar da menene ayoyin Alkur'ani, shikenan sai suka koma wasu su gode ma Allah, wasu ba su gode ma Allah akan haka. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce alhamdulillah. Wanda ya gode ma Allah, to ya san cewa dai Allah dai ya gode ma kanshi. In ma baka gode ma Allah ba, kuna fahimtar wannan magana? Allah dai ya gode ma kanshi. Yanzu ya rage a gare ka, tunda da ya riga ya gama gode ma kanshi, ko ka gode ko ka gode, to shikenan, godiyanka ga Allah to samun fa'ida ne a gare ka. An gane ko? Shi ba ga shi Allah ba. Rashin godiyanka ga Allah to cutarwa ne a gare ka. An gane ko? Ba wai ga shi Allah ba. Da Allah jama'a kowa ya gane ko? Da haka ku dubi kalmar da kyau ku gani, kuma ku dubi ma'anar da take tattare da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Kaga kun gane wannan a taƙaice ko? Yawwa, sai abin da yake na gaba da za mu ƙara lura da shi, al'alif da lam ɗin nan da ke cikin wannan kalman alhamdulillah, al alif da lam ɗin nan, malamai suka ce wannan alhamdulillah ɗin listigraqi lil jins kullil hamd anwa. An gane ko? Akwai bambanci da hamattuhu, an gane ko? Na gode mishi, hamattuka, an gane ko? Hamattuka, na gode maka, an gane ko? Akwai bambanci da alhamdu, ƙara alif da lam ɗin nan. Ma'ana dukkan wani nau'in godiya, ana fahimtar magana? Duka kowace iri ce nau'in godiyan yana nuna ya tabbata ga Allah ne, Ubangijin halittu shi kaɗai. Da Allah kuna gane kuwa? Sannan sai magana na gaba. Magana na gaba, me bambancin ashukur da alhamdu, an gane ko? Da almadah, me bambancin su? Ya kamata a tsaya a duddubi waɗannan lafuzan a hankali. Bambancin su shine, kaga alhamdu, alhamdu wannan haƙƙi ne ga Allah. Ana fahimtar wannan magana? Shi godiyan, ko ka samu ni'ima ko baka samu ni'ima ba, to haƙƙi ne a gare ka ka gode wa Allah. Kuna fahimtar wannan magana? Don haka zaka ji wasu ma suka zo ne su ce innal hamdalillah, wa a ƙara tabbatar da haƙƙin ga wane ne? Godiyan ga Allah. Haka wasu malamai suka ce. Ana fahimtar wannan magana? To ku duba da kyau gani, in ka ce alhamdulillah yanzu, ko ka tashi bacci lafiya ko baka tashi bacci lafiya ba, ku duba gani me Annabi ya ce: alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana. Ko ba haka ba ne? To kaga idan ka dubi alhamdulillahi allazi ahyana, to wannan yana nuna maka menene? Yana nuna maka alhamdu, alhamdu godiya. Ka tashi bacci, ko ciwo kake yi ka barka, ana bayantar magana? Baka ba, mana kana bacci baka da lafiya, idan ka tashi, ana bayantar magana, sai ka faɗi wannan, ko da ko lafiyan bai zo maka ba. Kuna fahimta ko? Ma'ana ko da wani ni'ima ya zo maka ko wani ni'ima bai zo maka ba, dole ne ka gode ma Allah. Ana fahimta wannan magana? Domin wannan godiyan haƙƙi ne a gare ka, haƙƙi ne na Allah da ke kanka da sai ka yi shi. Ana fahimta ko? Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, idan ka duba ashukur, shi kuma ashukur, abin da ake ce ma ashukur shine godiya ne zaka nuna, amma godiyan da wani ni'ima ya isan maka. Kuna ganiya? Shi yasa zaka Allah yake cewa wala in shakartum la azidannakum. An gane ku? Gode mun zan ƙara muku, in ƙara muku, in ƙara muku. Saboda me? Kun samu kenan ko? Kun samu, to sai a ƙara muku. Kuna fahimta ko? Yasa Annabi yake cewa la yashkurullah Man la yashkurun nas, wanda bai gode wa mutane, tunda dai suna yana samun ni'imomi a wurinsu. An gane ko? To kaga shi sai ka samu ni'ima ne shine ashkur. Ana fahimtar magana? Shi ko wancan ko ba ni'iman dole kai hamd. Ana fahimtar wannan magana? To sai kuma almadah. Bambancin shi kuma almadah, abin da ake nufi da almadah shine, mu lura da kyau, abin da ake nufi da almadah shine ainihin ka kuzuzuta mutum. Ana fahimtar magana? Ka kururuta mutum, ka ce wani doki ne, ai ba doki ba ne, amma dai ka kai shi saboda menene? Maybe gudun shi. A nan wurin za mu saurara saboda ƙurewar lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.